Asusun Lamuni na Duniya ya ba da hasashen da ke nuna cewa za a ga ci gaban tattalin arziki a yammacin Afirka a cikin shekarun 2013 da 2014. Mahaƙan ma'adanan Lonmin da ke Afirka ta Kudu, inda aka kashe wasu mutane 34 a shekarar da ta wuce, sun fara wani sabon yajin aiki mai tayar da ƙayar baya. Kotu a birnin Eko ta yanke wani ɗan rundunar sojin juya halin Iran da abokin aikinsa ɗin Najeriya hukuncin ɗauri a gidan kaso saboda safarar makamai. A Cote d'Ivoire, manoman koko sun ce rashin kulawa da yanayi mai kyau na yi wa ayyukansu barazana. A Libya kuwa, wani fashewar bam ya kashe mutane uku kusa da asibitin Benghazi, kuma hakan ya jawo zanga-zanga a babban birnin Tripoli.